Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa Faith Mama, inda muke faɗakar da mata akan abubuwa da ta shafi shayarwa, kama daga shayarwa, yadda ake shayarwa, yadda ake riƙe jariri, yadda ake shayarwa, da kuma warware dukkan matsalolin shayarwa na. Sunana Falmata, ni pediatric nurse ne mai shekaru, na shafe shekaru 7 ina aiki, ina kula da mata da kuma jarirai a asibiti. Na san mutane da dama na ta mamaki yadda wannan abun yake aiki, yaya breastfeeding yake aiki, yaya yake faruwa, ya ake sarrafa shi, ya kuma yake gudana da tun daga maman mahaifiya zuwa bakin jariri. Ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo domin in faɗa muku yadda breastfeeding yake farawa, daga menene shi maman, da abubuwan da ya kamata ki sani akan maman, da kuma yadda shayarwan yake faruwa, da kuma komai da komai da kike son sani game da shayarwa. Amma kafin nan, tsaya 'yar uwata, kada ki manta, ki maza ki je ki subscribing channel na Fed Mama, sannan ki like wannan bidiyon, ki sharing da wata ƙawarki, domin Fed Mama gida ce ta kowa. Ok, yanzu bari mu je kai tsaye akan anatomy and physiology na mama. Me ba ma in nace mama, ina nufin breast kenan. Mama ita ce wannan halitta da take fita a ƙirjin kowace mace. Kowace mace ana haifanta ne da wannan mama ɗin, amma kuma a lokacin da kike yaranta is not in active form, amma da zaran kin kai lokacin balaga, a wannan lokacin zai fara girma da kaɗan kaɗan har ya zo girman shi ya daidaita girman shi. A wannan lokacin kin shiga reproductive age naki, inda zaki iya a samun yaro kuma a yi feeding na wannan yaron da wannan mama. So wannan shine takaitaccen mama, bayanin mama. Sai dai kuma in muka yi close anatomy na mama, za mu lura cewa akwai wani waje da is pointed, ana ce mishi nipple. A kusa da shi, kamar nan wajen, a kusa da shi za ki kalla wani abu round ɗan yana da duhu sosai, baƙi fiye da sauran fatan, shine ana ce mishi areola. While idan an tsaga mama gida biyu, shine a nan ne zaki kalla menene yake faruwa bayan halittar Ubangiji zai bayyana kenan. To daga cikin abubuwan da yake faruwa, muna da lobes. Lobes su ne suke riƙe da ruwan. Muna da lobules. Lobules kuma kamar cluster ne na wannan lobes ɗin, inda shine zai yana ɗauke da waɗannan ruwan nono irin da yawa, kamar yadda muka ajiye hoto a nan wajen za ku gani. Sai kuma shi milk duct. Shi milk duct kuma shine wannan kamar tiyo ne wanda zai ɗauki ruwan nono daga lobes, sai ya yi conveying nashi zuwa bakin jaririnki. Na san abin ƙwarai zai baki mamaki, amma abin mamakin yanzu aka so. Bayan mun yi takaitaccen labarin kin fahimci wannan, wani zai ce, me yasa zan ɗauki lokaci na in yi bayani akan wannan abin? Yes, yana da matuƙar amfani, saboda idan muka zo wajen attachment da za sa yaro zai kama bakin mama da dai sauransu, wannan abin yana da matuƙar amfani. To shi yasa na ɗau lokaci ne bayani akan wannan. Akwai sinadarai guda biyu da suke regulating na yadda breastfeeding yake aiki, wato hormones guda biyu, ana kiransu prolactin da kuma oxytocin. Kun ga shi prolactin shine yake producing na milk, wanda yake kaman ya yake sarrafa shi ruwan nono in yake ƙara ruwan nono, while shi oxytocin ɗin kuma yana matse ruwan nono ne ya fita, ya conveying, kamar yana contracting, ya contracting, sai zai convey, sai ruwan nono zai fita, sai a ja a through milk duct, sai a kawo through kwakwalwanki, waɗannan process ɗin zai fara. Amma yadda za ku gane dalla dalla shine, yanzu mu kaddara a ce ku kalla wannan hoto da na saka a nan, za ku kalla jariri ne ya kama mama, wato breast, ya fara tsotsa. Da zarar ya kama, signal zai je kwakwalwanki akan cewa, zai zo kwakwalwanki akan cewa gashi nan fa yaro yana neman ruwan nono, ya fara tsotsa. To idan ya zo kwakwalwanki, kwakwalwanki kuma zai stimulating na wannan hormones guda biyu na prolactin. Prolactin da gudu zai je ya fara producing na milk. Idan ya producing na milk, shi oxytocin kuma sai ya turo shi through abin nan, sai ya sauko, sai ya turo shi ya fito. To idan ya turo shi ya fito, the more kina breastfeeding na yaron ki, the more ruwan nonon da zaki na samu. To mata da ba sa son shayarwa, so a nan ne sai sa za ki kalla ana samun matsalar ƙarancin ruwan nono. Idan kina so ki ƙara ruwan nono, ki kalli bidiyon mu da za mu yi ta ajiye a nan, ko kuma ki duba description box namu, mun yi bayani akan yadda za a ƙara ruwan nono naturally.
Zaki in ki je kin kalla wannan bidiyo ɗin, zai taimaka miki wajen kwarai da gaske. Ruwan nono ba zai karasa aikin shi, ruwan nono zalla ba zai karasa aikin shi ba sai da good attachment, good latching, sai da good latching, sai yaro ya kama bakin mama mai kyau kafin nan za a samu abin da ake bukata. Idan yaro bai kama bakin mama mai kyau ba, to an yi fa an yi ne ba a yi ba. To shi yasa yana da matukar muhimmanci ki gane kai yadda na ɗauka na yi magana akan anatomy ɗin, yanzu ne lokacin shi ya. Idan yaro ya kama bakin mama mai kyau, shine zaki kalla ba more parts na wannan areola, wannan baki abu da muka yi magana a kai, more of it kamar yana cikin bakin yaro. Mafi yawan cycle ɗin already yana cikin bakin yaro kamar yadda muka aje hoton a nan. Sai kuma the next, ki gane, zaki kalla bakin shi ya lanƙwasu kamar haka in yi lokacin da yana tsotson mama. To idan kika kalla bakin yayi haka kamar irin na kifin nan yayi haka, to wannan ya nuna cewa is a sign na good latch, yaron ya kama bakin mama mai kyau. Sai kuma the next time inda zaki gani ya tabbatar miki cewa ya kama mai kyau, zaki kalla nan nashi yana taɓa mamanki. To idan har kika ga waɗannan alamun, that means yaron ki ya kama bakin nono mai kyau kamar yadda ake so, ba wai yana zuƙan iska ko wani abu makamancin haka ba. Kafin ki samu breastfeeding mai kyau ko wani abu makamancin haka, dole ne sai kin san kin sami best breastfeeding position ɗin da kike so. Kamar yanzu misali, mafi a cikin breastfeeding position ɗin da muke da shi, ga nan guda uku da zan lissafo mafi inganci. The first one shine cradle hold, shine ga nan hoton shi na saka a nan. The second one shine cross cradle, and the third one shine side lying. To kun kalla waɗannan guda uku shine the most common ɗin da yawanci mata ke amfani da su, kuma yawanci da shi aka fi amfani da shi sosai sosai. To gashi nan na kafa muku hoton shi a nan kamar yadda kuke gani haka. To sai kin zaɓa cikin wanne ya fi miki, wanne ya fi miki amfani, ko kuma wanne ne ya kamata ki a matsayin ki na mahaifiya, a matsayin ki na mai jego. Idan har kina neman a breastfeeding equipment ko kuma wani abubuwa da kike bukata, ko baki san inda zaki samu wasu ba, akwai link a description namu, zaki iya danna link ɗin domin ki sai waɗannan kayan kai tsaye a online ta apps na Temu. Mun shiga, mun zage, mun dantse, mun zaɓo muku kayayyaki da muka san yana da matuƙar muhimmanci kuma ya wanda da zai miki amfani matuƙa kuma ki ji daɗin shi. Amma bayan kin yi good latching, to ta zaki gane cewa shin shayarwar nan da kike fa yana, yes, kina shayarwa mai kyau ba tare da an samu matsala ko wani abu makamancin haka ba? Ga waɗannan alamomi da zai tabbatar miki cewa ke shayarwar ki kina yi mai kyau, wadda shayarwar ki kina mai kyau, babu damuwa. The first one shine yarinyar ki tana girma, tana ƙara nauyi, wato zaki kalla tana ƙara nauyi kuma tana ɗan yin ƙiba. The second one, zaki kalla baby ki tana ɓata pampers aƙalla a rana sau shida ko sau takwas. Sai kuma the next one, baby ki zaki kalla tana shan irin ana haɗe abu, zaka ji soft sound na wannan haɗiyar ruwan nono. To wannan alamu ne da zai nuna miki cewa kina shayarwa mai kyau. Sai kuma yarinyar ki idan bayan kin shayar, zaki kalli za ta kwanta ta yi ta bacci, maybe she feel relax, ta dan fara irin dan wasanni da yara suke yi. To wannan alamomi ne da zai nuna miki yarinyar ki tana shan ruwan nono mai kyau. Amma idan baki ga waɗannan alamomi ba, that means shawarar ki ba kya shayarwa mai kyau. Ki maza ki garzaya asibiti ko kuma ki tuntuɓe mu domin mu nuna miki hanyoyin da zaki bi domin ki shayar mai kyau. Ina so ku kalla bidiyo akan yadda ake shayarwa kai tsaye daga gare mu. Ku tabbatar kun duba link ɗin da yake description box domin kallon wannan bidiyo. Abin da mata da yawa ba su sani ba, shayarwa da kike ba kowane shayarwa ne kala ɗaya ba. Don wance ta shayar kala kaza, ke ma za ki shayar kala kaza. No, kowa da yanayin jikin shi, kuma kowa da yanayin ruwan nonon shi, da kuma kowa da yadda yake zuwa mishi, especially amare, kowa da yadda nashi yake zuwa. So kar ki kalli na wance ki ce ya naki bai haka ba ko wani abu makamancin haka. Mai kyan ruwan nonon ki yana dangana da abincin da kike ci, da samun hutu da kike yi, da kuma lafiyar jikinki. So kar ki takura wa kanki akan cewa ni ya ne ya an ce shayarwar nan gashi nan, ni yaron ma na shayar da shi baya ma son kama bakin nono, ko ba in na saka bayan na shayar yaro yana ta kuka, yana kaza da abin nan. Kwantar da hankalinki. Abin da muke so ki gane cewa shi fa breastfeeding baya neman irin tools da yawa, irin sai kin nemi expensive machine, sai kin nemi wannan ko kin nemi wancan.
Breastfeeding kawai, daga zarar an haifi yaro, kawai ɗauka shi zaki, ki maka shi, ki makale shi. In kin makale shi, shikenan fa zai kama ya, in kin yi good attachment da dai sauransu, zai kama ya sha muku maka kamar ba gobe. Kafin ki ce mai yaro ki hutun sati ɗaya, sati 2, yaro ya warware kuma ya zama lafiya. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo mu inda za mu kawo muku amfanin shayarwa da kuma abubuwa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku yi subscribe na wannan channel, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu. Kar ku manta ku danna thumbs up saboda bidiyon mu ta je inda ake bukata. Kuma muna sake sabon bidiyo every ranar Juma'a, muna sakewa ƙarfe 6 daidai. To me kuke jira? Kada ku bari a baku labari. Ki first comment, muna da kyauta ta musamman. Idan har kuka zama first comment mu for 10 times, kina da kyauta ta musamman da zamu tura miki, especially in kina da juna biyu ko kuma ke mai shayarwa ce. Sai mun haɗa bidiyo na.